Na masa alƙawari idan ya zo mana da clip 10 wanda Abdulaziz Yari ya yi magana a kan tsaron jihar Zamfara. Tsaro wanda ya shafi matsalar da muke ciki na tsaro na jihar Zamfara, clip 10, idan kai na rage mai na da mai clip 8 tun zuwa ne majalisa, in akwai clip 8 wanda Abdulaziz Yari ya yi magana a kan tsaro, a ajiye mana account number nashi ko phone number nashi, za a sa masa data ko kuma a tura masa kuɗi direct. Ko shi ko bari ma a kara masa har sha wannan yaro Abba dan gidan Sansa Ahmad Sani Yariman Bakura, cikin su wanda duk yayi magana so 8 a majalisa akan tsaro, su zo ya zo ya ajiye mana clip din kuma ya ajiye mana account number nasa, za a sa mashi kuɗin data. Amma yanzu Kabiru mai Ahmadu Mai Fale da yake magana akan tsaro, akwai wani mahaluki wanda zai zo ya ce Kabiru Ahmadu Mai Fale ƙarya ce, baya magana akan tsaro?
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Bello Hussaini daga karamar hukumar mulkin Maradun a mazaɓar Faro Magani. Ina amfani da wannan dama mika saƙon barka da shan ruwa zuwa ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau, da 'yan uwa masu saurare na faɗin Najeriya da ku 'yan uwa masu aika na jarida da sauransu.
Na'am, Honorable, ka shigo wannan kafa a kamar kwana 2 da suka gabata, wanda ka yi wani tsokaci ko ka ɗan yi wani tambihi dangane da wani aiki da tsohon gwamnan jihar Zamfara kuma sanata a halin yanzu Abdulaziz Yari ya yi na ba ainihin wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tallafi domin a raba ma 'yan Najeriya. A wancan lokacin ka ɗan yi kumfan baki dangane da ganin rashin dacewar al'amarin, wanda hakan ne yasa a wani ya kira kan shi a Bigin Shehi ya ainihin yi raddi akan maganganun da kai na ganin cewa abin da ka bayyana ba haka abin yake ba, a taƙaice kamar baka fahimci abin da ya kamata ba a siyasance. To me za ka ce dangane da wannan wato bayani da shi wancan mutumin ya yi takwarin naka?
To alhamdulillah, kamar kullum shi dai abin da muke so mu kyautata niyyar mu kuma mu yi abubuwa wanda ba za mu ci zarafin wani ba ko wasu. So duk abubuwan da muke yi muna yin su ne a babi na adalci, a babi na iya magana da sanin ya kamata da abin da mun ka san insha Allah ba cutar da wani muka yi ba, takurar da wani muka yi ba. Kamar yadda shi wannan bawan Allah ya zo ya yi maganganu akan cewa ko ba mu fahimci abu ba, ko kuma ni a matsayina na yaro nake a siyasa, wannan abin da na ga an yi ai abu ne wanda ya kamata. Na'am, kamar yadda kowa ya sani, idan ya koma ya bibiye magana na, idan lokacin da na yi magana na ce Abdulaziz Yari na'am yana da taimako akan abubuwa wanda mun san yana yi ma 'yan jam'iyyarsu. So kamar abin da ya ɗauka ya baiwa federal akan cewa a raba a baiwa mutane, shi ne muka ganin wannan abun bai dace ba, kuma har gobe muna kan bakanmu na cewa bai dace ba akan wannan abin da ya yi. Ba wai mutum ya zo yana wani kumfan baki ba, ai akwai tambayoyin da aka mai wanda bai zo ya ba da amsa a kansu ba, akan abubuwan da ake ganin na yi magana a kansu bai zo ya ba da amsa a kansu ba. Ba mun soki yanayin tallafin da Abdulaziz Yari yake ba ba. Eh, Abdulaziz Yari yana ba da tallafi akan 'yan jam'iyyar su. Kamar yanzu da ake magana a ce Abdulaziz Yari ya kafa kwamiti wanda na malamai wanda dukkan 'yan jihar Zamfara za su amfana akan tallafin da Abdulaziz Yari ya bayar. So wannan abun kamar yadda na faɗa cewa ba gaskiya ba ne, ana yin su ne domin 'yan jam'iyyar su su amfana. Amma magana cewa wai kowa ya amfana, wannan ƙarya ne, babu wannan, wannan ƙarya ne.
To amma honorable, a cikin maganganun shi ya ce yanzu haka ma ganin cewar gwamnatin jiha ta Dr. Dauda Lawal ƙarƙashin jagorancin jam'iyyar PDP, 'yan jam'iyyar PDP da dama suna nan suna jira A raba wannan tallafi da shi Abdulaziz Yari ya bada a jihar Zamfara domin su amfana, kasancewar ba a ba su ba a jam'iyyar su, sannan kuma an riga an saba rabawa kowa ya samu ba tare da bambancin jam'iyya ba. Baka gamsu da wannan ba?
A wannan abin dariya ne. Na yi mamaki da ya zo ya faɗa cewa 'yan jam'iyyar PDP suna nan suna jira wai a raba a basu. To wane mazaɓa, a wane local government suke, a wane mazaɓa? Ya gaya mana a wane mazaɓa ne suke. Shi kan shi ma, shi kan shi in ma an bashi, ƙarya yake ya ce wai mutanen PDP suna amfana da abin da ake bashi. Wannan magana labari ne kawai. Kanzon kurege ne. In yana da shaida ya zo ya nuna muna. Wani shaida ne wanda gashi mutum gashi dan PDP sun ɗauka ya ba. Shi kan shi ma ba wai nasa a matsayin shi Abdulaziz Yari, shi nashi cikin kaso ne waɗanda aka bashi, ya gaya ma mutum nawa ɗan PDP wanda yake amfana da abin da yake ba. Saboda haka wannan magana da yake yi bai da wata hujja, bai da wani dalili da ya dogara. Kuma na ji yana magana akan cewa wai ni yaro ne a siyasa, wai tunda har takarar kansila nake.
Eh, kafin mu je can, honorable, dangane dai da shi ba da wannan tallafin da ya ba shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, ya ce Abdulaziz Yari tun yana gwamna ya saba ba da tallafi ma gwamnatin tarayya domin a raba ma talakawa. Kenan idan abin da ya ce ya tabbata, a matsayin tun yana gwamna yake kwasa dukiyar jihar Zamfara yana kai ma gwamnatin tarayya ana raba ma talakawa wasu jihohi kenan.
To alhamdulillah, kaga wannan abin in ma haka ne ya ƙara tuna ma Abdulaziz Yari asiri akan yana ɗaukar kayan talakawan jihar Zamfara yana bayarwa ga inda bai cancanta. Kamar yadda na faɗa, duk matsayin da Abdulaziz Yari ya zama a Najeriya ko kuma yake ciki a ake sama a Najeriya ba haka, albarkar jihar Zamfara ce, albarkar 'yan jihar Zamfara ce. So lokacin bara da bai da wani sanata ko kuma menene bai hana ya ɗauka baya. Duk abin da Abdulaziz Yari zai ɗauka baya kuɗin talakawan jihar Zamfara ne, domin sanata yake sani, sanata yake, kuma talakawan jihar Zamfara na Zamfara ta yamma su ke wakilta. Saboda haka duk abin da Abdulaziz Yari zai ɗauka ya je ba wani wuri, kayan jihar Zamfara ne ya ɗauka ya bayar, ba wai kayan shi bane, domin Abdulaziz Yari ba noma yayi ba, Abdulaziz Yari ba kasuwanci ba wanda ya samu wani kuɗi personal wanda ba siyasa ya ba ya same su wanda har zai ɗauka zai ba federal government. Duk da mu ba mu san wancan ya fito ba, tunda ya riga ya tona asirin harkar tun lokacin Abdulaziz Yari yana gwamna yana ɗaukar kayan talakawan jihar Zamfara yana bayarwa yana ba federal wanda babu wani amfani da suke ma mutane. To ku yan jihar Zamfara ya rage gare ku, kun ji yau asiri ya toni kayan ku na jihar Zamfara tun lokacin ana gwamna ana ɗauka ana bayarwa inda ba ku kuke amfana da abubuwan ba.
A nan jihar Zamfara ya ce ya yi bayanin cewa a yanzu haka ya riga ya aiko da trucks, wato babban mota haka ta kaya guda 175 wadda shaƙe da kaya da za a raba ma al'ummar jihar Zamfara, wanda adadin mutane 250,000 ne za su amfana da wannan kayayyakin. Shin baka ganin cewa a ganin an ba da wannan adadin ya isa ya iya tallafawa can waɗansu jihohi waɗanda su kuma suna da ƙarancin samun tallafin domin su ma su amfana?
So alhamdulillah, Malam Ashiru, ina son in tambaye ka wani abu tsakani da Allah. Wanda kai kanka ka sani, da lafiya da abinci wanne ne gaba?
Kowanne yana da amfani, amma dai sai da lafiya ake komai.
Alhamdulillah, za ka ce man lafiya, kowa ma zai ɗauki lafiya. Kamar yadda muka sani, mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare, lokacin da yana yakin neman zaɓe, ya zo da kwantina wanda za a tallafa mutane na asibiti daban-daban. Kawai saboda siyasa ta hana a ɗauki maganin nan a je a baiwa mutane. Kuma wannan abin da kake gani ya faru kuma kowa ya sani. So amma yanzu haka duk da shi mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare yana magana a kan cewa za su kawar da wannan siyasa ta mai da mutane maroƙa. Amma duk da hakan bai sa, game yadda ka sani, gwamna a jihar Zamfara Dauda babu wani mahaluki wanda ya ƙarfi ne a jiha ta Zamfara, domin shi ne shugaban jihar Zamfara daidai wannan lokaci. Amma duk da haka bai hana Dauda ya ce Abdulaziz Yari ba zai shigo da wannan kayan ba, domin ne domin wata maslaha ce ta al'umma, don kar abin ya zama wani abu. Amma Dauda ya ba da dama a zo a yi wannan abubuwan, bai hana ba. Magani wannan a shigo da shi jihar Zamfara.
Lokacin da su suna gwamnati aka hana, amma Dauda bai hana Abdulaziz Yari ya zo ya duk abin da zai yi ba, domin me? Yana cewa talaka ake taimaka. Amma wannan abin da wallahi tallahi har kullum mu ba za mu daina faɗa ba, wannan abin da Abdulaziz Yari yake yi, yana tallafa mutane, amma wannan abun abu ne wanda ake mai da mutane maroƙa a jihar Zamfara, wanda siyasar roƙo da me da daba da me duk ita aka saba da ita a cikin jihar Zamfara.
Ya ce
Gwamna yake fama akan wannan abubuwan.
Ya ce tun lokacin da shi a Sanata Abdulaziz Yari yake gwamna ya riga ya ban kwana da siyasar maula da kuma ta'addanci da sauransu, ya saita ainihin taswirar ta siyasar jihar Zamfara. Baka gamsu da hakan ba?
Wannan ai labari ne yake yi. Mu ya isa ya zo ya gaya mana haka? Mu ya isa? Abdulaziz Yari yana campaign a ward wannan Faru Magani, ward nawa Faru Magani. An zo Abdulaziz Yari yana campaign, an kashe mutane, yana campaign, yana yaƙin neman zaɓe. Mu zai gaya mana cewa ba sa siyasan daba? Ko kuma shi zai zo ya gaya mana cewa ba a siyasan daba a lokacin Abdulaziz Yari?
Honorable, ya taɓo batun sha'anin tsaro da kai ma kai magana a wancan lokacin cewa da a ce wa'annan kuɗaɗen da ya ɗauka ya sayi wannan abinci ya baiwa shugaba Bola Tinubu domin a raba ma waɗansu jihohi, kai magana cewa da a ce ya yi amfani da kuɗin wajen taimaka ma a jami'an tsaro da sauran abubuwan da suka dace na ganin cewa an ci gaba da samar da tsaro jihar Zamfara. Wancan abokin maganan naka ya ce ai baka sani ba ne irin tallafin da wato Abdulaziz Yari yake bada dangane da sha'anin tsaro a jihar Zamfara ya fi gaban anana ta. Sa'annan kuma ya yi magana akan cewa duk ya tashi a majalisa, ba ma jihar Zamfara yake magana ba, duk motion ɗin da yake bada a majalisa, wato kuduri kenan, yana magana ne akan cewa yaya za a yi a samar da tsaro jihar Zamfara. Shin kai baka gani ba ne ko kuma baka ji labarin ya yi hakan ba?
To ni ban gani ba, amma yana son yanzu tunda ya ce Abdulaziz Yari yana magana akan tsaro, ina son ya zo mana da clip guda 10.
Wato bidiyo.
Abdulaziz Yari ya tashi a cikin majalisa ya yi magana akan tsaron jihar Zamfara, ya zo mana da clip guda 10 wanda na yi imani da Allah ni akwai kyautar da zan ajiye mai, wanda duk ko ina kowace tashar TV ya je fira, na yi mai alkawari akwai kyauta da zan bashi. Zan bashi goron sa kati wanda zai sa data ko kati. Na masa alkawari idan ya zo mana da clip 10 wanda Abdulaziz Yari ya yi magana akan tsaron jihar Zamfara, tsaro wanda ya shafi matsalar da muke ciki na tsaro da jihar Zamfara, clip 10. Idan kai na rage mai na da mai clip 8 tun zuwa ne majalisa, in akwai clip 8 wanda Abdulaziz Yari ya yi magana akan tsaro, a ajiye mana account number nashi ko phone number nashi, za a sa masa data ko kuma a tura masa kuɗi direct. Ko shi ko bari ma a kara masa har sha wannan yaro Abba dan gidan Sanza Ahmad Sani Yariman Bakura, cikin su wanda duk yayi magana so 8 a majalisa akan tsaro, su zo ya zo ya aje mana clip din kuma ya aje mana account number nasa, za a sa mashi kuɗin data. Amma yanzu Kabiru mai Ahmadu Mai Fale da yake magana akan tsaro, akwai wani mahaluki wanda zai zo ya ce Kabiru Ahmadu Mai Fale ƙarya ce baya magana akan tsaro? Sai a maka clip sama da 200 zuwa shi majalisa. Amma su wannan fa, su wanda yake yi ai mun sani a jihar Zamfara, wanda baya yi kuma an sani. Amma magana wai a zo wani mutane yana magana, yana magana da ya tashi a majalisa, me yake yi a majalisar? Me yake yi a majalisar wanda za a ce ai akwai sanatoci irin su waɗanda ba mu san aikin su ba, kuma akwai na PDP. Mu wallahi tallahi duk inda gaskiya take san musu. Amma magana a ce wai Abdulaziz Yari yana magana akan tsaro a jihar Zamfara a majalisa, wannan ƙarya ne.
Honorable, mu koma magana nan ta batun wato ba da tallafin nan na wato azumi. Ya ce al'ummar jihar Zamfara, musamman 'ya'yan jam'iyyar PDP, suna nan, wato waɗansu ma ya ce sun mutu akan ba su da abinci, babu abin da za su ci. Sa'annan kuma ya ce waɗansu ba ma za su iya azumin nan da za a yi ba saboda ba abu abin da za a ci. Gwamnatin da suka wahala da ita ya kamata a ce ta tallafa musu, ba ta tallafa musu, ba ta komai, sai ainihin shimfiɗa tituna take yi. Har yake tambayar cewa shin titunan su za su ci? Me za ka ce game da wannan?
Wannan labari ne yake yi wanda kowa ya sani a jihar Zamfara, tun asalin jihar Zamfara ta fada cikin wani yanayi, ta fada wani yanayi ne ta hannun shi Abdulaziz Yari. Tun asalin jihar Zamfara ta koma ta fada wani yanayi, Da talakan jihar Zamfara yana fama da matsalar cin abinci ma ya gagare shi. Tun lokacin Abdulaziz Yari ana da wannan.
Ba shi ne gwamnan farko ba ai.
Ba shi ne gwamnan farko ba, amma 'yan ta'adda su zama suna iya ma kowa barazana a cikin jihar Zamfara lokacin mulkin Abdulaziz Yari. Lokacin mulkin Abdulaziz Yari na san ɗan ta'adda ya shiga cikin garinmu, garina na Magamin Diddi. Lokacin Abdulaziz Yari na san ɗan ta'adda sun iya su tara hanya su kwashi kayan mutane su hana a yi noma. Lokacin Abdulaziz Yari yana shugaban tsaro a jiha ta, Abdulaziz Yari ya ce ya aje matsayi ne na Chief of Security of the state government saboda abin ya fi ƙarfinsa.
Amma honorable
Yana iya ka ƙoƙari ne wani ya zo ya ce wai bai ga abin da ake yi ba.
Yau to, amma honorable ya ce duk wannan wato protocols ko tsarin da sauran gwamnoni suke a kai, Abdulaziz Yari ne ya fara tsarin da cewa a nemi wato 'yan sa kai, jami'an da za su sa kansu a taimaka ma jami'an tsaro wajen a samar da tsaro a jihar Zamfara, wanda yake ya ce a bayan shi tsohon gwamna Bello Matawalle wannan tsarin ya zo ya amfani da shi. Haka zalika shi kan shi a gwamna mai ci a Dr. Dauda Lawal, shi kan shi akan wannan tsarin yake, shi ya samu kirkiro wannan rundunar ta askara, wanda yake ya yi kwafi wannan wato kamar basiran ne daga shi tsohon gwamna Abdulaziz Yari. Ba ka ganin cewa hakan ya sa a iya kiran shi da wanda ya taɓaka a ba a zuwa gani ga matsalar tsaron jihar Zamfara?
Ina son ya zo ya man rantsuwa da Allah, ya ce man kamar yadda mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare ya ɗauki 'yan sa kai wannan askarawan jihar Zamfara. Akwai wani gwamna wanda aka taɓa yi a jihar Zamfara wanda ya abin da Dauda ya yi? Ina son ya zo ya mana rantsuwa da Allah, ba wai sai na tsaya na yi challenges a kai ne. Wanda duk ɗan jihar Zamfara da duk wani mutum, kai ko ba a jihar Zamfara kake ba, ka san ba a taɓa gwamna wanda ya ɗauki nauyi, ya je ya ɗauki kuɗi na gwamnati, aka je aka sayo makamai, aka so ko aka zo aka yi ma mutanen nan training sama da wata 2 a jihar Zamfara. In akwai wani gwamna wanda aka taɓa yi, ya zo ya mana rantsuwa da Allah ga gwamnan ya taɓa yi a jihar Zamfara in ba Dauda ba. Amma wannan magana da yake yi, Abdulaziz Yari mun ji ya sai mashin, duk local government an sai mashin ya wuce 15. A cikin jihar Zamfara akwai wani dan banga a lokacin wanda aka taɓa sai ma bindiga? Akwai shi? In akwai shi, ya zo ya gaya mana. Yanda Dauda ya ɗauki action akan matsalar tsaro, wallahi tallahi ina gaya maka, a duk Zamfara ba a taɓa wani gwamna wanda ya ɗauki action akan yanda Dauda ya ɗauka ba. Amma magana ya zo ce wai shi Abdulaziz Yari ya sai motoci, ya sai me, wannan duk ƙarya ne suke yi. Babu wani gwamna wanda ya ɗauki nauyin 'yan sa kai ya zakulo mutane daga sassa kowane yanki a cikin jihar Zamfara, a kowace gunduma, a mazaɓun da muke da su a ƙananan hukumomi 14 da sauran ward ward namu, wanda ya ɗauko duk gari, a ɗauko inda ake ganin duk abin ya shahi matsalolin tsaro, aka ɗauko su a saka su a kan cikin wannan tsaron domin a ba su training su kare mutanen garin su, su kare kansu, su kare al'ummarsu. Babu wani gwamna wanda ya wannan abu. In kuma akwai shi, ya zo ya gaya mana wane ne shi. Amma wannan magana duk da zai yi, ƙarya yake yi. Babu wani gwamna wanda ya zo yi wannan abu, babu shi wallahi.
Honorable Bello, ya yi magana, shi ya yi magana ne a game da ayyukan da Dr. Dauda Lawal yake a cikin wato birnin Gusau, wanda ya yi sukar cewa, ya soki lamirin cewa a jihar Zamfara fa tana da faɗi, ba Gusau ce kawai jihar Zamfara ba, amma ya karkata akalar shi jihar Zamfara kawai. Ya ce babu abin da ake yi sauran ƙananan hukumomi da sauran ƙauyuka, Gusau kawai yake ƙoƙarin ya gyara. Shin har ya tambaye cewa Gusau kawai ne yake wakilta a matsayin shi na gwamna? Shin haka yake, Gusau kawai ake yin aikin da mai girma gwamna yake yi?
A wannan magana shi ha in wallahi ya je ya kafara ko kuma ya je kawai gaba ɗaya ma shi wannan maganan ta ba da shi. Saboda ina son ka kowa ya saurare ni akan wannan maganar zan yi. Abdulaziz Yari ya ƙara secondary school a Bakura local government, nan ya graduate, nan ya yi wa da NECO, nan ya ƙare. Amma Abdulaziz Yari da ido na, ni ina Bakura, da ido na Abdulaziz Yari ya shiga Bakura, ya zagaya inda ya zauna, ya ga yanayin makaranta na ta koma. Duk bulaluwan ko ina sun fada a cikin wannan makarantar nan a Bakura. Nan ya yi karatu, amma Abdulaziz Yari har ya sauka, idan akwai inda Abdulaziz Yari ya ɗauki bulo ɗaya ya ce a je a yi gyara a Bakura, ya zo ya gaya muna. Amma yanzu alhamdulillahi, mai daraja gwamna da zuwa ne wannan ya yi gaggawa, ina son ya sani ya yi gaggawa wannan abin da ya zai faɗa. Duk ƙaramar hukumar mulkin da muke da ita A Maradun, a Zamfara, duk ƙaramar hukumar mulki da muke da su. Mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare ya ɗauki nauyin a gyara makaranta S1, a gyara asibiti, kuma an ɗauki hanya wacce ke da important a cikin ƙaramar hukumar mulkin nan, kowace ce a cikin jihar Zamfara, wanda ana nan kayan aiki sun fara zuwa a kowace local government da muke ciki. Kamar ni yanzu Maradun local government ina da hanya da wadda muke da issue ɗinta, wadda kuma Matawalle wannan shi Abdulaziz Yari tun da yana gwamna na farko, shi ya san alkawarin da muka yi da shi tun lokacin muna APC. Ya zo ya gaya muna, ya rantse da Allah, idan dai shi a gwamnan jihar Zamfara lokacin da ya sake cin zaɓe, har cikin garinmu ya shiga, wallahi tallahi wannan magana da nake ma, har cikin garinmu yake, idan dai shi Allah ya baiwa gwamnan jihar Zamfara. Domin Abdulaziz Yari, ina son kowa ya sani, garinmu, garin Magamin Jijji, nan ya rufe kamfen ne lokacin 2011, a garin Magami ya rufe kamfen ne. Daga nan 12 tana ƙoƙarin yi, ana cewa an rufe kamfen, idan aka kama dan takara yana kamfen to INEC za ta soke takararsa. A nan ya rufe kamfen, ya ce idan dai har shi Allah ya baiwa gwamnan jihar Zamfara, ya yi muna alkawarin titin nan za a yi mana shi tun daga abin da ya taso daga ɗan baza ya zo Maradun, ya wuce Magami, ya wuce Faru. Abdulaziz Yari ya yi shekara 8 ko share hanya bai sa an kai ba. Bello Matawalle yana nan, Allah ya bashi gwamna na shari'a, ya zo ya ce zai yi titi. Bello Matawalle ko bai ce zai yi titi ba, ai abun kunya ne a ƙaramin hukumar mulkin ka, babban hanya wadda ta ko tana haɗe local government da local government ka kasa yin ka sauka. Amma yanzu mai daraja gwamna ya ware kuɗi naira biliyan 6 wanda za a yi muna aiki wanda ya shahi asibiti, ya shahi makaranta, ya shahi wannan hanya da nake maka magana da ita. Akwai hanya wata ta tashi daga Maradun ta wuce Makera, ta wuce Talata Mafara, wanda yanzu haka ta shiga cikin kasafin da za a kai wannan shekarar 2024, wanda ni nan wannan na yanki na ne na faɗa, kuma kowa ya gani inda mai daraja gwamna ya ɗauko dukkanin ciyamoma na jam'iyya na local government, ya ba su kwangila wanda a je a zakulo duk inda wata makaranta take da asibiti da hanya za a yi aikinta. Kuma yanzu haka kwangila tana hannu, an ba da ita. Saboda haka wannan abin da yake magana cewa wai ba Gusau ɗaya bace ta zaɓi gwamna ko kuma ba Gusau ɗaya take neman gyara ba, to ya yi haƙuri, nan da 'yan watanni kaɗan kuma za ya sha mamaki, zai ga ayyukan da ake yi. Kuma maganar tsaro, da izinin Allah, ko an so ko ba a so ba, da izinin Allah za mu samu tsaro da ikon Allah.
Honorable, a ƙarshe, duba da yanayin lokaci, ya yi magana akan, ko in ce da maganar da ya soma kenan, cewa kai yaro ne a siyasa, baka fahimci komai a cikin ta ba, shi yasa ma kake ganin cewa wannan tallafin da shi Sanata Abdulaziz Yari ya ba shugaban ƙasa domin raba ma al'ummar Najeriya bai dace ba. Me za ka ce dangane da wannan?
To alhamdulillah, kamar yadda ya kira ni yaro, ni alhamdulillah na sani a shekaru ne, a yaga shekaru na, shi bai sai ya kira ni yaro ba wallahi. A siyasance ma shi bai sai ya kira ni yaro ba.
Ta yaya za mu gane haka?
Ban ji ya faɗi tarihin siyasa ta ba, ni na faɗa, na zo na ce da ni ake 2011, da ni aka yi Abdulaziz Yari. Domin ya gaya man me tarihin siyasarsa, da shi aka yi wa, da shi aka yi wa. Ni na faɗa da ni aka yi Abdulaziz Yari, kuma na san me nake lokacin da ni Abdulaziz Yari. Ya kira ni yaro a siyasa, wallahi shi ya yi kaɗan. Saboda haka wallahi ya sake bincike akan waye ni. Ya bincika a Maradun local government waye Honorable Bello Hussaini. Kamar yadda ya ce wai na ce wai ina neman takarar kansila. Wallahi tallahi magana takarar kansila, ni ɗin nan da nake maka magana, takarar ciyaman, takarar ɗan majalisar jiha, takarar ɗan majalisar tarayya, wallahi duk ina da damar da zan yi su. Amma wannan takarar ni har gida aka zo aka neme ni, wane ka tsaya takara, wane ka tsaya takara, ba yadda ba zan ban yi ba akan cewa ba zan tsaya takara ba. Amma al'umma sun ce ga abin da suke so da kai ka yi, kuma al'umman nan duk wanda ya zo ce wane ka je ka yi man kaza, a matsayin ya yarda da kai. Saboda haka magana da yake wani yaro ne a siyasa, so wallahi wannan magana da yake shi ya san me yake faɗa, ya san waye yake magana da shi. A siyasance ni wallahi na wuce ce mun yaro a siyasance.
Menene saƙonka na ƙarshe ga shi da kuma sauran al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah, kamar kullum mu ba za mu fasa faɗan gaskiya ba. Magana ta farko, in kayan da Sanata Yari ya ɗauka ya ba wa federal, wannan kuskure ne, muna kan bakan kan wannan. Sai kuma sakona na gaba, ina kira ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara da Dauda Lawal Dare da ya yi komi yiwuwa akan matsalolin da jihar Zamfara take ciki, domin mu soyayya ba za ta hana mu faɗa mutum gaskiya ba, ƙiyayya ba za ta hana mu yi ma mutum adalci ba. Saboda haka Mu shine siyasa, mu siyasa ba da gaba ba.
Kamar waɗanne irin matsaloli kake magana?
Alhamdulillah, jihar Zamfara kowa ya sani muna fama da matsalar tsaro wanda yau shekara 20 da wani abu muke fama da ita. Wanda mai daraja gwamna da zuwansa, wallahi tallahi wannan CPG din da ake magana da ake rena, wallahi suna ƙoƙari.
Wato
mai daraja gwamna a ƙara ba su ƙwarin gwiwa akan wannan matsalolin. CPG suna ƙoƙari, askara wannan wallahi suna ƙoƙari 100% ta yadda ba a sani ba. Wallahi suna ƙoƙari kuma suna yin abubuwan su akan doka da oda. Wannan abubuwan duk da yake faruwa, da izinin Allah sai an kawo ƙarshen su. Jihar Zamfara sai ta zauna lafiya insha Allah. Jihar Zamfara, ɗan jihar Zamfara sai kowa ya yi bacci da idonsa da ikon Allah. Wannan shi ne.
To na'am. To muna godiya ƙwarai da gaske, da fatan wani lokaci na gaba za ka amsa mana wasu tambayoyi idan muka zo da su.
To alhamdulillah, insha Allah. Na gode.